Ja'oji yanzu a adawa abin da ya gani kan ya gani, gangan jikin na biyowa baya. Saboda haka zancen wai daga kafa, ni dama dan baba duk wanda ya sani ya san sojan badar kare ne ni na kundin balar, ba na tsoron duk wani hadari a siyasance, domin a baya ma na fuskanta. Saboda da ba wa mutane labari muke yi na cewa yaro ne bai san me ake nufi da siyasa ba, to ya tabbatar da cewa yaro ne shi a siyasance, bai san me ma siyasar ba. So da haka babu wata barazana da zaka yi wa dan babo ya daina magana, babu wani abu da zaka faɗa. Ni fa nake jan ragama adawa ba a siyasance, gangan jikin ce yanzu ta leƙo, zallar adawa tana nan za ta tafi. So shi wannan yaro Nasiru Bala Aminu Ja'oji siyasa yake yi, bai san mece ce ma siyasar ba. Sannan wannan yaro Ja'oji ya ɗauki siyasa kamar irin harkarsa ce ta 'yan binni ta fafa. Ita siyasa magana ake ta grassroots ɗan siyasa. Matsayar mu da ta haɗa mu da shi shine cewar mu a Tarauni tunda ba za su tsaya su haɗa kansu ba, to magana ta Allah da Annabi ba wani mutum da za mu yi a cikin su. In suna da buƙatar mu mu ba su gudunmawa daga jam'iyya, to su tafi su je su haɗa kansu. To shi kuma siyasa yake irin ta mata, irin siyasa ta zukuri tsoma. A yau ya zauna babu wani abu za a ga ana yi masa adabo sai munafunci. Ba wani dan siyasa bane, ya shigo siyasa ne ta ka, ba siyasa ce wacce aka faro ta grassroots ba. So wannan shine dalilin da ta yi me yake so kuran mu ta yi tsami ta kai ga cewa yau an kai tajallin da mun je gurin taro na wato ainihin Dauda Kahutu Rarara, ya yi delegating ɗin 'yan daba ƙarƙashin wani yaronsa, aka zo za a ci mutuncinmu, wanda yake muna kallon wannan al'amarin a matsayin nanaye ce, daudi ce irin ta siyasa.
To amma ba a ina kuke da tabbacin cewar shine ya yi ƙoƙarin far muku ko kuma ya sa a far muku ɗin?
Wanda suka zo ɗin yaransa ne, PNsa ne da waye da tarkacensu. Ikirarinsu da lafazinsu shine dole sai an yi Ja'oji. Su mu kuma a wannan ɗamarar Ja'oji yanzu a adawa abin da ya gani kan ya gani, gangan jikin na biyowa baya. Saboda haka zancen wai daga kafa, ni dama dan baba duk wanda ya sani ya san sojan badar kare ne ni na kundin balar, ba na tsoron duk wani hadari a siyasance, domin a baya ma na fuskanta. Ko hannuna na daga maka nan gurin zaka ga hannuna ma construction ne, saboda irin tare sara da sauran abubuwa. Duk wannan iskancin mun shirya da yin sa a siyasa.
To amma saboda haka wasu suna ganin cewar kamar ko dan kun yi ƙoƙarin samun gurbi a gidan ba ku samu dama ba, shi yasa daga baya kuka
Ai a yau ka je ka duba posting din da yaran su suke, za ka ga suna magana cewa adan gari ya mana abin da su bai musu ba, ya ba mu kuɗi, ya kaza. Sai su tambaye shi me yasa mu muka yi na wannan kuɗin da ya ba mu. Ai aiki muka yi masa, muka yi biya mu. Saboda haka shi ma lokaci zai za mu zo mu faɗa mutane wanda aiki shi a garin ya ba mu, tunda har sun fito sun tabbatar da duniya mun ci kayansa, mun karɓi kuɗinsa. Ka fahimci? To saboda haka su jira, akwai lokacin da za mu zo mu gaya mutane wannan kuɗin da muka karɓo a hannunsa ga abin da muka yi da su.
To da gaske ne kenan ya ba ku kuɗaɗe kun?
A an fa karɓi kuɗi. Na gaya maka an fa karɓi kuɗi, la shakka fihi, amma akwai aikin da ya sa mu tukunna. Wani aiki ne ya bamu, ka san dai mutum ba zai ɗauki kuɗin sa kawai baka ba, saboda siyasa ake yi. Akwai aikin da ya saka mu ya ba mu kuɗi wannan. Saboda haka a siyasance mu ba ma kunya ka ce mun karɓi kuɗi.
To amma
shi ma kuɗin ai ba nasa bane, kuɗi ne na al'umma. Domin a siyasa aka samu su. Saboda haka ina mai baka tabbaci da yaƙini da baka zahirin cewa a siyasance gangar jikin ce yanzu ta leƙo. Zallar adawa tana nan za ta tafi. Saboda haka wannan ba wani abu ne a siyasance da za a
ake ƙoƙarin cewar a samu haɗin kai a jam'iyyar APC nan, amma kuma kuna ta ƙara fito da wasu rikicin.
To ai haɗin kan kenan. Wannan shine haɗin kan ai. Ai cikakken haɗin kan kenan. Ai sai an yi walƙiya tukunna ake ganin na duhu. Sannan sai an yi yunwa halin kowa zai fito. Saboda haka ina mai baka tabbaci da yaƙini wannan abin da aka yi ya ƙara sa ni yau na tsinci kaina a cikin farin ciki marar misaltuwa bisa wannan abu da ya faru. Saboda da ba wa mutane labari muke yi na cewa yaro ne bai san me ake nufi da siyasa ba, to ya tabbatar da cewa yaro ne shi a siyasance, bai san me ma siyasar ba. So da haka babu wata barazana da zaka yi wa dan babo ya daina magana, babu wani abu da zaka faɗa. Ni fa nake jan ragama adawa ba, ja ragamar adawa ne fa ni, ko kuma zaka yi wa Junaidu Kilishi barazana ne ya daina abin da yake. Mu dama mun saba, dama wannan siyasa ce wata tun fil azal an ɗauko ta, mun san yadda za a zo na irin nan gurin dama. A gida da waje za a iya haɗuwa ya ma iskanci, an saba irin wannan a siyasance, ba wai bakon al'amari ne za a yi ta abubuwa da sauransu.